Kaso 97 a bisa ɗari gaba ɗaya duk wasu kayayyaki da za su fito da shi na saidawa gaba ɗaya an ɗauke musu harajin VAT. SME gaba ɗaya an ɗauke musu wajen dukkansu gaba ɗaya. Wannan abin da muke cewa minimum wage, wato albashi mafi karanci da za a biya, to dukkanmu gaba ɗaya muna biyan me ake kiran shi, haraji, dukkan gaba ɗaya personal income. Amma gaba ɗaya duk mutumin da ke karɓan wannan minimum wage an ɗauke masa ba zai biya ba, gaba ɗaya ba zai biya ba. To amma in na saurari mutane suna cewa wannan doka za ta cutar da talaka, za ta cutar da talaka, abin sai ba ni mamaki. Ta yaya? Ka san kuma babban matsalar, mutane da yawa ba su karanta ba. Wai menene wannan abun ne da ake cewa? Saboda haka mutane sai suka juya maganan abin da ake cewa an kawo doka da za ta cutar da arewa, su ƙofa sun riƙe dokan, sun ce dole sai an yi doka. Yanzu ko yau a majalisa, ba na son kira sunan shi, akwai babban memba hawarsa wajen biyar, amma da ya tashi a majalisa yana magana, a yau a majalisa yana magana, sai ce wani irin doka kenan za a ce mutum Dangote zai yi a'a siminti ya ɗauka ya kai Kogi, mutanen Kogi su saya, a ce za a kai Legas. Wallahi tallahi ina zaune a cikin majalisa sai ne haka nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace yanzu in dai shi wannan wanda yake hawa biyar a majalisa bai san cewa wannan sabon dokar ta sauke wannan, ta mai da dokar cewa mutanen Kogi wannan siminti da suke amfani da shi zai koma asusun gwamnatin Kogi, bai sani ba, to muna cikin bala'i a ƙasar nan. To me yasa mutane ba sa wannan zancen? To in ka dawo ma zancen wai kuɗi da jihohi za su samu, in ka bi abun da kyau, ka duba, ka buɗa gaba ɗaya, ka duba ka gani, wallahi tallahi ba cuta ba cutarwa.